Zaka ga mutum ya ɗauki hoton Shehu Ibrahim ya sa a wuyarsa, ya riƙo calbi yana yawo da shi, sannan kuma kaga yana ayyuka na saɓan Allah, wanda duk wanda ya ga wannan aikin ya san wannan aikin ba karantarwan ƙaramin musulmi wanda yake riko da aikin musulunci ba ne, balle kuma jagora a musulmai wanda aka ambace shi da Sheikhul Islam, wanda Jami'atul Azhar da kanta ta ɗauki title na Sheikhul Islam ta ba wa Shehu Ibrahim da kansa. Amma sai ga mutum idan an ce ina almajiran Shehu Ibrahim, sai a ɗauko irin wa'innan mutanen wanda hotunan su yake yawo a Facebook, yake yawo a media, sai ga an ɗauko maka, an ɗauko wani da kalan cross a wuyarsa ko da kwalban giya a hannunsa, a ce maka ga irin su nan. Wanda abin da zai baka mamaki, la Allah wanda yake magana nan a Bauchi yake, ya san gidan Shehu Usman Bauchi, ya san gidan Shehu Aminu, ya san gidan Sheikh Ado Musa, ya san gidan Shehu Ali Tsafi, ya san gidan Shehu na Ta'alawinti, ya san gidan Shehu waye, ya san gidan Bare Bare, duka ya san gidajen manyan malamai na garin nan wanda aikin su karantar da Alkur'ani ne, aikin su a kafa akan Allah ne, aikin su kira ga musulunci ne da kuma kore mutane ga munanan ayyuka. Ko kuma ka same shi a garin Maiduguri yake, ya san inda Shehu Abdul Fatih Al-Yarwawi yake, ya san gidan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya san gidan Shehu Adamu Dankin Lori, ya san gidan Shehu Al-Miskin, ya san gidan manyan waliyan Allah malamai wanda su ne jagororin addini a garinsu. Balle a ce yana garin Kano, ya san irin su Shehu Atiku, ya san irin su Shehu Tijjani ‘yan Moto, ya san irin su ga sunan manyan waliyai, malamai ne wanda duniya ta sallama cewa wa'annan masu ilimi ne, wanda Shehu da kansa yana ce na fa'anniyal ashrara baha wa saqali rijalat tuqa war rushd wal ilmi wal fawz. Saka kaga mutum yana ayyukan sabo ya fake maka da wani mutum, to wannan ya zalunci wannan bawan Allah ne. Domin bayin Allah ba abin da suka karantar sai bin Allah da bin manzan Allah. Musamman ma Shehu radiyallahu anhu da ya rubuta littafi sukutun mai suna Raf'ul Malam. Wannan Raf'ul Malam din littafi ne da har makiyansa Larabawa da makiyansa baƙaƙen fata sun tabbatar da cewa tana daga cikin mafi littafi mai kima da take koyar da bin sunnan Annabi Muhammadu. Domin ya kawo bayanai akan hadisan Annabi Muhammadu da bin sunnan manzon Allah da tahririn yanda ake bin mazahib da kuma yanda idan mazhaba ta yi karo da sunna yaya za a yi a yi mu'amala da su. A matsayinsa na Bamaliki, abubuwa daban-daban wanda wasu daga cikin malaman Malikiya suna kai, amma saboda ya gamsu ga nassi karar daga bakin manzon Allah ya tabbatar, ya bar nasu ya ɗauki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ce ayan nasu khallul hasla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ya ku mutane, bar dukkanin abin da yake wasanni ne, ku yi riko da Annabi Muhammadu. Idan ku ba da ku yi riko da manzon Allah ba, duk wanda zai ƙaryan wai masoyina ne ko mabiyina ne ya rabu da Annabi Muhammadu, ku sani wannan babu ni babu shi, ƙarya yake min, ni ba ni tare da shi, shi bai tare da ni. Me yasa? Idza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu.